Sojojin Nijar sun yi nasarar kama 'yan ta'adda kimanin guda 40 wanda sojojin suka yi nasarar kamawa a cikin jihar Agadez wadda take arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A ɓangare ɗaya kuma za ku ji yadda malaman makaranta suke faɗi tashi domin inganta rayuwar ɗalibai wanda suke neman karatu tare da gwagwarmayar da suke fuskanta a wani rahoto na daban. A safiyar Juma'a ne muka tashi da labarin cewa sojojin Nijar sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda kimanin 40 a cikin jihar Agadez, a wasu ƙauyuka wanda suke arewacin jihar ta Agadez, wato birni wanda yake ƙarshen ƙasa daga ƙasar gabaki ɗaya idan aka yi ta ɓangaren arewa. Wanda bayanan suka yi nuni da cewa galibin 'yan ta'addan da aka kama da wannan laifi na ta'addanci da kuma makamai, galibin su guda 40 kin ba 'yan ƙasar Nijar ba ne, ko ɗaya daga cikinsu babu ɗan ƙasar Nijar. Wasu bayanai sun yi nuni wasu 'yan ta'adda ne daga cikin ƙasashe wanda suka yi kewayo daga wasu ƙasashen suka shigo cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin tada tarzoma a cikin ƙasar. Sai dai ba tare da ɓata lokaci ba, sojojin na Nijar masu ɗimbin albarka da ƙoƙari da ƙwazo a fannin aiki sun yi nasarar kama 'yan ta'addan gabaki ɗayansu, inda aka kama su yawancinsu a saman mashina suke. Inda wasu bayanai suka yi nuni da cewa a saman mashin kimanin 16 zuwa 17 ne 'yan ta'addan suka hayo domin shigowa cikin jihar ta Agadez, inda suke kewaye-kewaye a cikin wani ƙauyuka suna neman hanyoyin da za su bi domin su shigo cikin birnin na Agadez. Sai dai ba su yi wani ta'adi ba ko barin wuta da su da sojoji ba na wanda ya kai ya kawo. Bayanai sun yi nuni da cewa kawai sojoji sun yi musu dangane da motoci inda suka kewaye su, daga bisani kuma suka ba da baya bori hau, wato 'yan ta'addan suka yi saranda, sojoji suka kama su ga baki ɗayansu ba tare da an yi wani barin wuta na a zo a gani ba a lokacin da ake ƙoƙarin kama su 'yan ta'addan. A yanda bayanan ya nuna, yayin da bayanai suka yi nuni da cewa a yammacin jiya ne hakan ta faru, sai dai a yau ne muka samu cikakken bayani akan yadda abubuwan suka faru da kuma inda abubuwan suka faru. Duk da cewa bayanan da ya fito bai mana takamaiman bayani akan cewa a ina ne abin ya faru ba, amma mun yi binciken mun tabbatar da cewa labari labari ne mai inganci. Sai kuma bayanin mu na biyu.
Inda a yayin da duniya ke bikin ranar malamai ta 2024 a gobe Asabar, malamai a jamhuriyar ta Nijar sun bayyana irin faɗi tashin da suke yi wajen ilmantar da yara a daidai lokacin da tsadar rayuwa ke ci gaba da cizawa a Afirka. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya duba mana hali da malaman ke ciki.
Alƙalumman ma'aikatar ilimi ta ƙasar Nijar na shekara ta 2023 dai sun nuna da cewa akwai malaman makaranta kimanin 117,000 tun daga na makarantun reno zuwa na sakandare babba a ƙasar ta Nijar, waɗanda ke ba da ilimi da tarbiyya ga ɗalibai kusan miliyan 4.5 a faɗin ƙasar. Sai dai kuma duk da gudunmuwar da suke bayarwa wajen gina al'umma a ƙasar, rayuwarsu ta kasance a cikin kunci, a cewar Malama Aishatu Bubakar, wata malamar makaranta a birnin Yamai.
To a yau gaskiya malamin makaranta yana cikin wata irin rayuwa. Ga albashin bai kai ya kawo ba, surtout in an diba dan kwantaragi, a ce an biya ka jikka 100 a wata. To jikka 100 ma gwamnati ba iya ba malamin makaranta su akan lokaci.
La lutte, l'intégration à la fonction publique.
Yanzu haka dai lokaci zuwa lokaci malaman makaranta na ƙasar ta Nijar na gudanar da tarukan gangami da ma fitar da jerin sanarwoyi na neman gwamnati ta share musu hawayensu kan jerin waɗansu bukatunsu da ke a gabanta. Jariri Labo Saidu na daga cikin shugabannin daɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman makarantar Nijar.
Ko matsaloli muna da su da yawa, amma abin da muke so ga yanzu a shayi hawaye da gaugawa shine na harin akwai ɗan kwantaragi a ɗauke su aikin dindin, saboda akwai wanda suka yi shekara wajen 20 suna koyarwa. Na biyu shine akwai wasu alawus alawus da ake ba duk ma'aikacin gwamnati na Nijar. To shi ma shine ya makale. Muna ganin kuma abubuwan ko mu ne ake gwada ma bambanci, saboda kingin ba wanda ba malaman makaranta ba da sun zo ba su da matsala.
Sai dai Malam Sharif Yusufu, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kwadago na malaman makaranta, ya ce babban abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya a yanzu a ƙasar ta Nijar shine da matsalar tsaro ke barazana ga makomar rayuwar malamai da ma fannin ilimi baki ɗaya a waɗansu yankunan ƙasar.
In ka dibi yankin Tillabéri kaɗai, kusa da makaranta 1000 suka rufe ƙofarsu saboda matsalan yaƙin tsaron nan da adakwai. To cikin irin wannan tahiya ka gani malaman makarantu suna cikin haɗari sosai. In ka ci cikin shekarun da suka wuce, mafi yawanci mun kilga malaman makarantu da dama da suka rasa rayukansu cikin yankunan nan. Wa'ansu kuma sun samu rauni, wa'anda ma wa'ansu har ba za su iya ci gaba da koya aikinsu na malaman makarantu ba.
Shi ma dai wannan malamin makaranta Da ke aiki a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jihar Tillabéri da ya buƙaci a saka sunansa ya bayyana mawuyacin halin da suke aiki a cikinsa.
Mu mutane ne masu shiga ido, kuma mutanen ga kun san da mutanen su na fari wanda suke nema su ne likita mushanni. Kun ga nan akwai babban matsala. Kuma gashi 'yan gari ba masu ɓoye mutum ne ba, da an zo an neme ka ana ganin ka. Tunda ƙannenmu ne, ɗiyanmu ne, yaranmu ne, muna ƙoƙari muna ba su ilimi daidai gwargwado. Malgire tashi hankalin ga tunda kaga matsala tare da iyali, wanga abubuwan abu ya taso dai sai dai a ce dai Allah ya gyara. Muna nan dai muna addu'o'i.
Sai dai duk da kalubalen da malaman makaranta suke fuskanta a ƙasar ta Nijar, sun ce a shirye suke su koma karatun sabuwar shekara da zai fara nan da 'yan makonni masu zuwa, wannan kuwa domin tsira da martabar ilimi a ƙasar.